Kaga ladan lahira ma shine mafi alkhairi lillazina amanu wa kanu yattaqun. Ka ji ka'ida, sai ka yi imani kuma ka zama kana tsoron Allah. Amma in imanin ne kaɗai kake tabajjiji da shi amma babu tsoron Allah, to har yanzu akwai matsala. Shine baka bin dokokin Allah, kana yi abin da kaga dama, abin da kake ba dan a to kana da matsala. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce walladina yumassikuna bil kitabi. Kaga waɗanda suka riƙe littafin Allah gam, ba wurin guma a ƙirji kaɗai ba, a'a, sun karanta, bayan sun koya, sun fahimce shi, sun yi aiki da shi, sun karantar, sun yi kira zuwa gare shi, sun ba shi duk wani irin difa'i, kowane irin kariya da littafi yake buƙata sun yi. Wa aqamus salata, sannan suka tsaye da sallah, suka yi kira zuwa ga ai sallah, suka karanta da sallah irin ta annabi. Sai Allah ce inna la nudhi'u ajral muslihina. Allah madaukin sarki bai lalata aikin masu gyara. Duk wanda ya zama muslihi ne, wallahi Allah ba zai ɓata aikin shi ba. Ko kun gano wannan da kyau ko? Amma mufsidi fa, wallahi duk yanda ya ƙoƙarin tattare abubuwan da yake tattarewa, ka ce ka gan shi a ƙar. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wallahi kowa ya ci ƙasa. Shi sa Allah madaukin sarki ya biyi duk abin da yake so wajen kyautata ma bayi na ƙwarai. To duk wanda ya imani bayan da ba mai imani ba ne, to Allah madaukin sarki ba zai tozarta ayyukan da ya na kirki a baya ba, yana nan zai tafi da abin shi. Allah madaukin sarki ka sa mu zama mutanen kirki masu aiki na gargaro, kuma Allah ka ƙare rayuwanmu a kan haka.